Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu, kashi na 20. Inna Mari da kullum take ɗaki, ranar da aka kawo lefen kuka ne kawai bata yi ba a gaban mutane. Ba tare da ta ga yawan mutanen wajen ba, ta hau kushe kayan tana zage-zage. Haka ta shiga ɗakinta ta banko ƙofa, duk ban zafin da ake haka ta yi na a ciki. Babu wanda ya buta kanta, aka ci gaba da shagalin biki. Sosai Abba ya zage nuna bajintarsa, don babu wanda bai yi mamaki ba ganin yadda Abba ya kawo kayan abinci sosai. Da abin da aka buƙata yana yi ba tare da ya ce komai ba. Kwata-kwata baya abin ta kan Inna Mari, abin da ya matuƙar ɗaure mata kai. Tunda ta bashi maganin mallakar da boka ya bata, bata ji daɗin sa ba kwata-kwata. Sosai aka hau shagali a gidan Abba, amare sai shirye-shirye suke. Gashi sun yi wani mugun kyau sosai, musamman Nadiya da yake ta fi su cika da haske. Ana saura kwana 5 ɗaurin aure aka kawo lefen Nadiya, wanda ya rikita kwakwalwar 'yan uwa baki ɗaya. Kai ba 'yan gidan Abba ba, hatta abban wanda suka kawo lefen santin kayan suke yi. Kaya ne ba irin wanda aka saba ganin irinsu ba, kaya ne da suka ci uban kyau. Akwati na set biyu aka kawo da manya-manyan jaka cike da kayan da za a raba wa dangin amarya. Ko da aka fara budewa, hanawa aka saboda gulagulai da aka saka a akwatin. Bayan wanda sai bai saka guda biyu, sai da momi ma ta saka manya-manya guda biyu, ya tashi huɗu kenan. Sannan da makullin mota wanda shi ma momi ce ta saka mata. Kowa idan ya gani ko ya ji labarin abin sai ya bashi mamakin ganin irin dukiyar da aka saka wa Nadiya. A ɗakin abu dai aka saka kayan aka ajiye, ganin yadda mutane suka saka wa kayan ido. Abu ne ya kulle ɗakin da kanshi, ya riƙe makullin a hannunsa, duk wanda zai shiga ɗakin shi zai buɗe ƙofar. Lokacin da labari ya isa wajen Inna Mari, fashewa ce da kuka tamkar karamar yarinya. Wayar ta ɗauka da sauri ta kira namba Abbati. Yana ɗaga ta ce, "Ka yi gaggawa zuwa gida kafin bakin ciki ya kashe na Abbati." "Me yake faruwa, Inna?" ya tambaye ta. "Ba za ka fahimci komai a waya ba Abbati, ka gaggawa zuwa gidan dan Allah." "To Inna, zan zo, amma fa zai kai sati kafin na zo, domin mun tafi wani aiki ne can Lagos, kuma yau da daddare za mu soma aikin. Saboda haka ki yi haƙuri sai mun dawo." Yana gama faɗin hakan ya katse wayar. Fashewa da kuka ta ce, "Ai shikenan, mutuwa zan yi kafin ka zo," ta faɗa tana jefar da wayar. Ranar da aka jera kayan amare, kowace gidanta masha Allah ya yi kyau. Kowa santin gidan yake, sai dai abun mamaki gidan Nadiya an zuba komai da ake buƙata. Hatta kicin an zuba mishi kayan zamani masu kyau da tsada. Ko da aka tambayi ina za a yi jeran, aka sanar da momi ta mata komai, amma akwai ɗakuna empty, ya zuba kayan a ciki. Sosai kowa ya mamaki da jin daɗin abin da momi ta. Kowa yana taya Nadiya murnar samun surka irin momi mai kyakkyawan hali. Ko da aka kai wa Umar labari, a da ta wa momi na irin kyautatawar da nuna karamci da ta musu. Masu lalle da kitso ne suka zo suna yi wa Sinadiya, wanda suke taron su a gidan Sadiya makwabciyarsu. Sosai aka tsara musu kitso da lalle wanda ya mugun kyau, jan lalle da baki wanda ya haska farar fatar su. Da yamma kuma aka yi musu kamu. Sosai kamun ya kyau wanda aka gudanar cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba. Dangin angwaye kuwa ba ƙaramin mamakin yan uku suke yi ba saboda kamar da suke yi. Sosai kuma abin ya burge su, ga sun yi kyau sosai cikin kwalliyarsa ta farin les. Washe gari Juma'a suka gudanar da walima wanda suka gayyaci wata babban malama ta zo ta wa'azi akan zaman aure. Sosai wajen ya cika da mutane, musamman Nadiya wacce ta sha kuka ta gode Allah domin wa'azin da aka yi a wajen. Washe gari Asabar kuwa dubbannin mutane suka shaida ɗaurin auren su. Ɗaurin auren da ya tara manyan mutane, 'yan kasuwa, likitoci da 'yan siyasa da manyan masu kuɗi. A can nesa angwaye ne su uku, duk sun sha manyan kaya. Sabi ya sha farar shadda mai uban tsada wadda aka zuba wa aiki, ya masifar kyau cikin kayan. Fuskarsa sai sheƙi take, ta sha gyara irin na angwaye. Mubarak ma shadda ce a jikinsa ruwan madara wacce ta mishi kyau sosai. Sai Kasim wanda ya saka sky blue. Kana ganin su kasan suna cikin sansan farin ciki. Sosai suke gaisawa da mutane, kowa yana taya su murna da farin ciki. Bayan sun gama da zugar abokan, suka shiga motocin suka bar unguwar suka koma hotel ɗin da suka kama. Kuma a cikin ta za su yi dina anjima kamar yadda aka tsara.
Ɓangaren Sinadiya kuwa ana ɗaura aure ta fashe da kuka tamkar za ta shiɗe. Tun yan uwa suna tsokanar ta, ganin kukan gaske ne yasa aka so rarrashin ta. Suna biya ma da jikinsu ya sanya, amma babu wanda ya kuka a cikin su. Da kiranta Asiya ta rarrashe ta ta shiru, sannan aka samu aka yi mata kwalliya kamar yadda aka yi wa 'yan uwanta. Da yamma Mummy ta yi kowa Nadiya kayan da za ta saka a wajen dinner. Kaya ne masu matuƙar kyau da tsada, ɗinkin yayi matuƙar kyau. Kowa ya ga kayan sai ya yaba. Kayan blue ne da net fari wanda ya yi masifar kyau. Kowa sai da ya yaba kayan, musamman su Nabiya da kayan yayi matuƙar tafiya da su. Bayan magarba aka fara shirye-shiryen tafiya wajen dinner. Mai make up aka kawo musu, wacce ita ma Momi ce ta turo. Nadiya ta soma yi wa tamkar yadda aka bata umarni, sannan ta yi wa 'yan uwanta daga baya. Zo ku ga yadda Nadiya ta fito. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa ita bace, ta yi kyau sosai cikin kayan, kasancewar kayan blue ne. Ba ƙaramin haska ta suka yi ba. Nabiya kuwa nata pink ne da fari, ita ma ta yi kyau sosai. Sai Nabila ita kuma nata fari ne tas. Babu abin da kake gani sai ruwan kyamara ana ɗaukan su hoto. Bayan an gama a ƙarfe 8 aka soma zuwa ana kwasan mutane. Sai da aka tafi da kowa sannan motocin angwaye suka zo, kowa zai tafi da amaryarsa. Motar Mubarak ce a gaba, hakan yasa aka soma fitowa da Nabiha. Tun kan a karaso da fito da ita, ya fito daga motar da sauri ya karasa wajen su yana washe baki tare da faɗin masha Allah. Da yake wata kanwar Umma ce ta rako ta, hakan yasa ta miƙa mashi hannun matarsa ta juya. Shi kuwa da sauri ya karɓe ta da cewa barka da warhaka gimbiyata. Ya faɗa yana buɗe mata bayan motar ta shiga. Zagayawa ya shi ma ya shiga, sannan abokin nasa ya ja motar suka yi gaba. Nabila ce fitowa ta biyu, Kasim ma fita ya taro matarsa tare da cewa barka da fitowa sarauniya. Ya faɗa yana mai riƙe hannunta. Bayan sun tafi sannan aka fito da Nadiya. Tun a cikin motar sai bai zuba mata idanuwa yana kallon ta, babu abin da bakin sa ke ambata sai kirari da yake zubawa sarkin da ya wannan halitta. Kanta a ƙasa yake, sai dai yana hango fuskarta da yake net ne aka rufe a fuskar. Bai ankara ba sai jiya yana kwankwasa ƙofar motar, da sauri ya fito daga motar tare da zuwa ya buɗe ƙofar. Idanuwansa na kan Nadiya. Murmushi kawai matar da ta rako ta ta juya ta koma gida. Zagayawa ya shiga sannan aka tare da motar suka tafi. Sai kasa ɗauke idan sai daga kallon Nadiya, dan ba ƙaramin kyau ta mishi ba. Bai taɓa tunanin haka yarinyar take da kyau ba tunda yake ganin ta kullum a cikin hijabi. Amma yanzu da ya ganta haka a zahiri sai ta fi tafar mishi da hankali. Har yanzu kanta yana ƙasa, bata kalle shi ba, shi ma kuma bai ga kwalliyar fuskar ba. Iya jikin ne kawai ke gani. Sai da suka ɗan yi tafiya mai ɗan nisa sannan Nadiya ta ce ina yini. Ɗauke kansa ya tare da sauƙi ajiyar zuciya sannan ya ce sai yanzu kika ga damar gaishe ni bayan kin gama a ƙare min kallo. Ya faɗa yana sake kallon ta. Ɗan daga kanta kaɗan Nadiya ce ta kalle sannan ta sauke kanta ba tare da ta ce mishi komai ba. Sai dai a zuciyarta ta ce ka ji min mutum tun da yake ƙare min kallo yanzu amma zai ce ni nake kallon shi. Gulma ta kike ko? Ya ce yana buɗe fuskar tata. Sake sunkuyar da kai ƙasa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ɗan murmushi ya ce ban yadda da rawa ba, don dama daga ganin alama ki kina son a yi rawa, sannan ba na son ko miƙewa tsaye ki balle maza su ƙare miki kallo. Ya faɗa yana ɗauke kai. Dariya abokin shi da yake tuƙi ya ce abokina tun yanzu ran so mu kishi. Kin kula shi sabi ya ɗauke kai. Nadiya kuwa bakin ciki ne yana ta magana wai da alamu tana son rawa. Ita da za ta iya cewa tunda ta wayo bata taɓa yin rawa ba ma. A haka har suka karasa inda za a gudanar da taron. Da a nan suka samu mutane na jiran su, wasu samari biyu ne, budurwa da saurayi, suka zo wajen Sef da gudu tare da cewa ango da amarya, suka faɗa suna rungume Sef. Shi ma rungume su ya fuska ɗauke da murmushi. Macance ta saurin buɗe fuskar Nadiya tare da cewa wow, masha Allah. Ya Sef, gaskiya amaryarka tana da kyau sosai. Ta faɗa tana sake kallon Nadiya da idanuwanta suke ƙasa. Bige mata hannu sai biye tare da rufe fuska ya ce kika sake buɗe min fuskar mata sai na ji miki. Ya faɗa yana hararta. Dariya Mujahidi ya ce da kyau bro, da alama wannan antin tamu mai tsada ce. Hararsa sai biye tare da kamo hannun Nadiya suka soma tafiya.
Da sauri Safiya ta bi bayan sa tare da cewa, "Baya Sef, ka tsaya mana mu yi hoto." Yi ya tamkar bai ji ba suka yi gaba. Cike da tsari da burgewa aka gudanar da shagalin biki yayin da aka sha hotuna da amare da angwaye, sai ƙarfe 10 sannan aka tashi daga taron. Direct gidan Momi ya kauce da Nadiya. Cike da murna da tsantsan farin ciki Momi ta amshi Nadiya ta rungume ta, kowa ya murna da farin cikin hakan. Mutane sai ɗaukan su hoto suke cike da burgewa. Sai kusan 11 aka wuce da amarya gidanta. Da farko Momi cewa ta yi a gidanta Nadiya ta kwana. Washe gari a kai ta. Da kyar Momi ta amince aka wuce da Nadiya. Zainab kuwa da ta ga Nadiya rungumar ta cike da farin ciki. Matsalar kafarta ne yana ta tafiya shagalin bikin. An kai amarya gidanta lafiya, kowa sai yaba gidan yake. Ita kanta Nadiya gidan ya matuƙar bata mamaki dan bata taba tsammanin za ta tsinci kanta a cikin irin wannan gidan ba. A daidai lokacin da aka shigar da Nadiya ɗakin mijinta, a lokacin Ramlat ta samu ta fito daga gidan mahaifinta. Bata bayyana a ko'ina ba sai cikin dajin su a gaban bokansu ta zauna tana sauke numfashi. Kallonta yake cike da tsantsan farin cikin dawowar sarauniyar su. Da sauri ya miƙe ya je ya ɗauko wani bakin ruwa a wata ƙwarya ya miƙa mata. Amsa ta tare da kafa kanta ta shanye ta, sannan ta daga idanuwa ta kalle shi tare da cewa, "Na sha wahala sosai kafin na samu na fito daga wannan gidan. Mun san da wannan sarauniya, mun yi iyayenmu domin ɗauko ki daga wannan gidan, amma abin ya gagara. Yanzu ma da alama shi ya yarda kika fito daga gidan." Tabbas na yarda yana da ƙarfin tsafi. Sai dai duk da haka na yi alkawari ba zan bar shi ba. Ba zan ƙyale shi ba, wallahi sai na rama abin da ya muni, kuma sai an sha jininsa a wannan ƙungiyar. Da kyau sarauniya, shi yasa kullun ƙarfin mulkin ki yake da ƙarfi. Duk da kina da makiya da yawa har cikin ƙungiyar mu, cewar boka yana sake kallon Ramlat da kyau. Ita ma kallon shi ta ce, "Duba min ka gani wani hali mijina ke ciki." Ta ba da tana kallon katon kaskon da yake gabansa. Wani surkulle ya soma nan da na nuna musu Sef ya sha manyan kaya zaune a wani fili yana danna wayarsa. Kallon bokan Ramla ta ce, "Ban gane ba, ina yake wannan haka? Kuma me ya haɗa Sef da manyan kaya a daren nan bacin yau ba Juma'a ba?" Ta faɗa a rikice tana kallon bokan. Bai yi mata magana ba sai wasu abubuwa da ya hauyi. Sai da ya ɗauki mintuna kusan ne ya kalle ta rai a ɓace ce, "Mijinki da surukarki sun ci amanarki." Zaro idanuwa Ramlat ta tare da miƙewa tsaye ta ce, "Me suka aikata min boka?" "Mijinki ya yi aure a yau ɗin nan, kuma har an kai mishi matarsa a sabon gidan da aka gina miki. Sannan surukarki ita ce te komai wajen auren." Ya faɗa yana hura katon hancinsa yana kallonta. A rikice Ramlat take kallon bokan har ya gama, sannan ta ce, "Ba zai yiwu ba boka, wallahi sai na kashe duk wata wacce ta shiga cikin rayuwar mu ni da Sef. Babu wata mace da za ta zauna a matsayin matarsa bayan ni. Ni ce kaɗai zan rayu da shi har ƙarshen rayuwar mu. Ita ma Hajiya Bulki wallahi yanzu zan nuna mata ni ɗin ba ta wasa ba ce. Sai na nuna mata bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne." Tana gama faɗin hakan ta fita da mugun gudu a dajin, ta bi iska ta fice. Nadiya kuwa ana kai ta cikin gidan aka sa ta yi alwala. Bayan ta yi wanka, babu wata kwalliya da ta sai a tamfara ta saka riga da zani mai kyau, sannan aka feshe ta da turarruka masu matuƙar kanshi. Gidan ma baki ɗaya aka saka musu turaren gida mai matuƙar kamshi da kwantar da hankali duk wanda ya shaka. Lafaya aka naɗa wa Nadiya, sannan aka zaunar da ita a tsakiyar gado. Bayan duk sun gama, mata biyun nan su ma tafiya suka yi suka bar Nadiya ita kaɗai sai faman kuka take. Suna fita motar Sef ta shigo, babu kowa tare da shi, shi kaɗai ya shigo ɗauke da manyan ledoji. Da sallama a bakin shi ya shiga cikin ƙayataccen falon su. Masha Allah kawai ce, dan ba ƙaramin kyau falon yayi ba. Kowa yana gani ya san cewa ba ƙaramin kuɗi aka kashe a wajen tsara falon ba. Dare da ɗakin da ya tabbatar Nadiya tana ciki ya wuce. Sallama yayi tare da shiga ciki, a hankali Nadiya ta amsa mishi sallamar. Waje Sef ya samu ya zauna tare da lumshe idonsa yana shakar da daɗin kamshin da ke cikin ɗakin. Ya ɗauki tsawon mintuna 5 haka kafin ya juya ya kura mata ido. Jikinta baki ɗaya rufe yake da lafayar da aka yi mata. Ƙafarta da ta sha jan lalle da baki ta yi masifar yin kyau. Sef mutum ne mai son kwalliya, lalle da kitso wanda sam Ramlat bata damu da su ba.
A hankali ya kai hannun shi tare da shafar kafar. Da sauri Nadiya ta ja kafar tare da ja da baya. Murmushi ya ce, "Ba kya so na taɓa ni?" Shiru ta, bata bashi amsa ba, sai ma sake yin ƙasar kanta da ta yi. Murmushi ya yana mai tuna daren da aka kawo mishi Ramlat da kayan bacci ya zo ya same ta, wanda da su da babu duk ɗaya ne. Sosai ya sha mamakin lokacin ganin ita ce take kawo mishi kanta a matsayinta na amarya. Numfasa ya yi tare da hawowa gadon, bai yi magana ba sai buɗe fuskarta da yi wacce ta rufe. Idanuwa ya kura mata yana kallon ta, ita kuwa sun koyar da kanta ƙasa ta yi. "Ki tashi ki cire wannan abin da kika saka, zafi zai miki yawa," ya faɗa yana sake kallon ta. Dago idanuwanta ta kalle tare da sake yin ƙasar kanta ba tare da ta ce komai ba. "Ko kina jin kunya ne na fita?" Da sauri ta ɗaga kanta alamun i, dan zaman shi a kusa da ita ba ƙaramin faɗuwar gaba yake sata ba. Dariya mai sauti ya ce, "To bari na faɗa miki gaskiya, ki cire kunya ta a cikin ranki, domin kuwa ni bana son mace mai kunyan mijinta," ya faɗa yana mai sauka daga kan gadon. "Zan je na yi wanka kafin ke ma ki wanka ki shirya. Na san kin gaji." Da kai ta amsa miki kawai, ita burinta bai wuce ya fita ya bar mata ɗakin ba. Yana fita kuwa ta tashi ta sauke ajiyar zuciya, ta cire lafayar kamar yadda ya ce, amma bata cire atamfar ba, sai ma mayafi da ta ɗauka ta yafa. Bacci take ji sosai, sannan ga muguwar yunwa dan rabanta da abinci tun breakfast ɗin safe da aka tilasta mata ta yi. Kwantar da kanta ta a bakin gadon, nan da nan bacci kuwa ya soma fusgarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.